Hausa TV ta kuma faɓanɓarowa, ta kuma shigowa, ta kuma daɗa buɗe hazaƙarta, domin yanzu ko'ina kuma shiga take gari-gari, wasanni na gargajiya da kuma wasanni na ban nishaɗi da ban dariya da kuma ɗan takaitaccen abubuwa masu ban dariya da sa nishaɗi a Dizar Hausa TV. Ku kasance a koyaushe da Dizar Hausa TV domin ganin abubuwan ban dariya da ban tausayi da sa nishaɗi. Dizar Hausa TV. Ku manta dai, ni ne Muntari Ya'u Ciranci, wato Bandaru. Ni ma a koyaushe Diza Hausa TV ita ce tawa, don haka kuma ina buƙatar ta zama ita ce taku. Ni da ku duka mun zama ɗaya. Dizar Hausa TV taku, tamu, tawa, ta kowa da kowa. Dizar Hausa TV, farin cikin al'umma, farin cikin yaro da babba da kowa da kowa. Hai. Ba na manta kwanaki can muka hau jirgin ƙasa, ni da wani Bafulatani. Sai yake tambaya ta, "Bawan Allah, ina za ka je?" Na ce, "Ni zan koma gida ne, saboda akwai waɗanda na je zan kai wa wasu shirye-shirye, na kuma dawo." Na ce, "To kafin ka bani labarin kai wani shirye-shirye ka je ka kai wa waɗansu Turawa," sai na ce, "Ni bari na fara baka na." Yake gaya mu. Na ce, "To ina jin ka." Ya ce, "Ka gan nan?" Ni kuma na ce, "Eh." Na ce, "Shi kuma daga gidan TV yake, ya je ya musu godiya ne, sannan ya samu wani mai sai da TV, shi ma ya ma godiya." Na ce, "Akan dalilin me?" Sai ya dariya, sai ya ce ai shanunsa aka ɗebe kusan guda 100. To da aka ɗebe shanun nan, sai aka saka a cikin gidan TV cewar gashi an zo ana kula da wasu gonaki, za kuma a yi noma a gurin mai kyau da armashi. To kuma sai aka hango wa'annan shanun. Da aka hango wa'annan shanun, to sai aka duba, aka duba, ba a ga mai su ba. Sai aka ce to, sai aka ga wani mai shanu Bafulatani, shi kenan wanda muke jirgin da shi. Sai aka ji kawai yana ta kiransu, yana ƙara, yana ihu, yana ƙara, yana ihu. Sai aka ga wa'annan shanun sun dawo bakin shagon mai tibin nan, sun zauna suna kuka, sun duka. Sai mutane suka ce, to duk yadda aka yi, wannan shanun sun gane mai gidansu, wannan mutumin shine ubansu, kuma sato su kenan aka yi. Ko don haka shi isa aka kai, aka yi ta lalube, aka yi ta bincike, aka zo aka samu masu gidan tibin da aka ce, "Ina kuka ɗauko wannan shiri?" Suka ce, "Ai a gari kaza, a daji kaza." Sai aka ce, "Ina wani mutum da kuka gani yana kamar kiran wasu dabbobinsa?" Suka ce, "Eh, ba za mu gane shi ba, amma bari mu koma." Sai koma, sai suka ga ya jigum, ai shiru. Sai suka ce, "Jauro," suke an, "me ya dame ka?" Mai shanu na guda 100 aka ɗebe. Sai ce, "To tun da haka ne, zo mu je." Aka tafi yanzu wannan garin da aka saci shanun. Suna ganin sa suka tashi, ba he ga shanu da tsalle-tsalle ba, eh ga shanu da murna ba, sun ji daɗi, sun ga mai gidansu. To fa shine jin daɗin haka. Ya ce shi ne na ce to shanun ku taho gida, ni kuma he na tsaya gidan tibin nan, na sai da guda biyu a cikin kurak, na ba su suma. Na ce amma yanzu Jauro, ai ma sata shanu 100 ka ɗauko guda biyu kar ka bayar wai don gudunmowa. Na ce gaskiya ba kai ba, ai guda ni ba zan ma yanka guda biyun ba. Na ce iye? Ya ce eh. Na ce to ai ko Allah ya hawaƙe maka Jauro. Jauro, kwanaki ban manta ba, a cikin irin mutanen Jauro, na ce muna tafiya da wani Jauro, sai aka bugo man waya, aka ce Jauro, ya ce na'am. Aka ce to fa Juma ta tafi. Ya ce a wace ce kuma Jume? Aka ce ai Jume, ya ce ai babanmu kenan. Yauwa, ya ce babu ko? Ya ce eh. Ya ce a to mutane suna taimaka gaisuwa, suna taimaka. Ya ce a to ya za a yi, ai dole a yi haƙuri, saniya ma da ciki ta mutu. Wai walle Jume, Juma uwa kuma.
Ta wani wai shiri salo. Wani Bafulatani ya ce shi ya zo Kano ne kawai saboda ya je ya ga yadda wai ake salo. Na ce kai abin da ya kawo ka? Ya ce eh. Sai na ce to ni yanzu abin da zan ma, bari na saka maka shi. Ya ce ah, ina ka same? Na ce ai ni shirin salo baya wani burge ni. Ya ce saboda me? Ya ce ai su har a can Chadi suna jin salo. Na ce iya. Ya ce eh. Na ce to ni bari ka ga. Duka na bubbi su, dama na sassan su, duk sanda suke bacci sai kawai na saka momari. Ina ajiye momari kusa da mutum, to fa duk abin da zai na wata ɗaya ni na gama ɗauke shi. Na ce bari ka ji na wata 3 ma nan gaba da za su yi salon nasu. Da na saka man, na saka man, na ce to ka je, ni na duk abin da za ka tambaya ka tambaya. Ai kuwa sai da ya ji, ya ji, ya ji, sai da ya ji na wata ukun nan cir. Duk ran da yanzu za su yi salo, yana kamo nasa a waya sai ya ji su ne a rediyo. Ai kuwa sai ya bugo min waya ya ce lalle kai naka salon ya bambanta da nasu. Na ce a ai ni gaba ɗaya ƙwaƙwalwa nasu na ɗebe. Shi isa na ce duk sanda suke salo ko ba na gari ba ruwana, ina ajiye da shi, da na buɗe wayata zai kama na wata 3 duka ya yi min rikodin. Salo. Kai kai, a'a, kuɗi ya yi kuɗi, kuɗi sun yi. Ai ina ma na wannan. Amma
Matafiya Hausa TV kun shirya. Matafiya na matafiya, ai za mu ga da me da me waɗannan mutane kowa ya ɗauko kansa, wani ibtila'i ne ya afka musu har suke barin garinsu su dinga tafiya. La kaga wani har da malami a cikin matafiya. Lalle wannan abu ne la kaga kuma wani ya bi wata. La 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 la, matafiya, Matafiya Hausa TV, ku kasance da Matafiya Hausa TV, za su yi muku wani ƙasaitaccen series wato mai dogon zango mai suna Matafiya. Matafiya su uku ne suke ta abubuwa, sai kun kalla za ku ga abubuwan dariya, abun ban haushi, abun ban takaici, abun nishaɗi. Matafiya zai daɗe yana tafiya domin series ne mai dogon zango.
Wato ainihin ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa wa ingantacciyar tashar ku mai farin jini DZ Hausa TV. DZ Hausa TV tana sanya muku abubuwan nishaɗi kama daga tattaunawa da jarumai, sanya muku waƙoƙin Hausa da fina-finai da kuma series-series wato masu dogon zango da comedians wanda aka daɗe ana jira sababbin fitowa. DZ Hausa TV, DZ Hausa TV, DZ Hausa TV akwai ingantattun jarumai da kuma fina-finai masu dogon zango a ciki da abubuwa gabaki ɗaya na nishaɗantarwa da littattafan Hausa. Akwai sabon shirin na nishaɗin zuciya da za a dinga karanta muku littattafai. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Mun gode.
Ba yauwa, ga mu Allah ya kamu muna kammala shahararren fim ɗinmu mai suna Matafiya. Ga mu yanzu haka muna kan aikin Matafiya a tashar Matafiya Hausa TV. Yauwa, ga jarumanmu. A Raliya, a cikin me kika fito a wannan aikin? Ya sunan ki ne?
Sunana Aliya.
Ki fito a Aliya kenan.
San Raliya nan Aliya.
Eh.
Ai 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 ai.